العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. باب الرخصة في الصلاة في الثوب الواحد. Wannan buƙata ta bayani akan rangwame ga mutum ya iya idan yana raji ya yi sallah da sutura guda ɗaya. Kamar misali idan har wannan sutura ta suturta abin da ake cewa al'aura, to ya halitta a yi sallah da ita. A tsari na su malamai, namiji daga cibiyarsa zuwa gwiwa, wannan abin da ke tsakanin to shine tsiraici. Amma abin da ba wannan ba, to ana so a suturta shi. Saboda haka za ka ji wasu malamai suna cewa an karhanta a yi sallah da sutura, ma'ana an karanta a yi sallah da wando sai dai idan akwai wani abu a kansa. Wai kurahu salatu bi tarawih ko illa idza kana shay'un. An karhanta a yi sallah da wando kawai, ko da gajeren wando ne ko dogon wando, daidai idan akwai ko da singileti ce a kansa. Ma'ana idan kana da gajeren wando ya rufe gwiwarka, ya rufe cibiyarka, don kai sallah sallah ka tayi, sai dai an karanta an fi son ko da singileti ce ka kasa. To wannan nasi na mai lahallari ya ba wasu wahala, domin ko wasu mutane ba su fahimce. Domin idan kana yawo ƙauyuka za ka samu inda wato a bakin ƙofar masallaci za a ga an sassaɓula wando. Na ba ta lura, duk wanda ya shiga masallacin sai ya saɓula wandonsa, sai ya kwance wandonsa ya aje, kana ya shiga masallaci. In kai masa magana sai ce wai kurahu salatu bi sarawili, hujjar ta kenan, wata kurahu salatu bi sarawili, an karhanta ai sallah da wando. To in ka tafi daga nan har zuwa ƙasar Mauritania duk haka ake yi, in dai ba gogaggun malaman su ba. In ka je ƙauyuka da sauran amatin nasu, limamin zai so mu kwance wandonsa, sannan kuma kowa ya kwance nasa, to sai a tada sallah. To su sai suke wata dabara ta wato kifaɗi, sai suke cewa ai su mutane ne masu sha'awa, saboda haka ba su da tabbas na tsarkin wandonsu. Ta yi kaga wannan ba hujja wace, kai da za ka yi sallah kai shiri, dan mai ba za ka kinsa kanka ba. In ka san cewa ba ka da tsarkin sallah ko ina za ta same ka ce kai kabbara. To ka gani, to wannan nasi shine abin da wasu mutane suka kasa fahimta, saboda haka sai su yi sallah ba wando. Idan mace ce ita abin da aka tabbatar dukkan jikinta al'aura ne, ma adal wajha wal kaffai, abin da ba al'aura ba a tare da mace shacin fuskarta da tafukan hannunta, wato bakin hannunta abin da ake cewa kufi, to shine kawai ba al'aura ba. To a nan kaga wato alhamdulillah yanzu gashi an samu wani tsarin abin lullubi wanda a tsiraici huta da mace ta sa shi kenan sai ya rufe ko'ina. To wannan gaskiya musulunci ba zai suka a kansa ba. Duk da yake dai wasu suna nan suna cewa a'a su suna nan akan wannan tsarin ba za su yarda da shi ba tun da su wani ne suka zo da shi. To musulunci ba ruwansa da wannan. In abu ya zo abin da musulunci yake cewa buɗe idanka.
Buɗe kunnanka, zuciyarka ta yi aiki, ta ga kyan abin ko rashin kyansa, ba ruwanka da waye ya zo da shi. Ka gani? Wannan shi ne. Wasu suna nan su a'a, su matansu abinda suka sani sai su ɗaura zane a ce tamu. Hikima ce ta Bahaushe. In ka je Laraba ba haka suke ba. Ijtihadi ne na malamanmu wannan. To inda ba a ɗaura zanen fa, ya za a yi? Ya za ka ce? Balantana a ce a fitar da na lullubi yayin turmin inda ba su da turmi fa. To muhimmi dai shine a fahimci ita mace al'aura idan za ta yi sallah kawai fuskarta da shacin ne tafin hannunta, a hannun gaba ɗaya. Abin da ya sa nan nake son a fahimci hannun gaba ɗaya, in ka ce a kafu a nan, to kaga a nan kenan shi ma wannan wato sai an rufe. A'a, bakin nan dai idan misali ko yawa bakin ku'i ma'adal wajha wal kaffain, ma'ana ana nufin hannun. Yawa, tunda ba za a ce mace sai ta sa safa kana za ta yi sallah ba. To wannan na'am, na'am, na'am.
Akan samu su ma mata idan za su sallah.
Na'am.
Sai sun cire takalmin Da abin da yake duk ƙasa da shi.
To. Eh, na ji dai.
Shi ma ƙarƙashin wannan nassi ne ko ko sun nasu suturar daban?
A'a, ai babu wata matsala. Wannan magana tana da kyau. Alhaji, an ji maganar malam Yawwa.
Eh, na ji aka.
To wannan mace da namiji ba su da bambanci a wajen suturar da za su sa. Abinda musulunci yake magana, duk suturar da za ka sa to ya zama za ka iya sallah da ita. Idan kuwa kana jin tsantsami ko kyama ka fita da wannan kayan, to tsayawa gaban Allah fa. Adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku mutane musulmai, duk lokacin da za a yi sallah to a caɓa ado gwargwadon iko. Yawwa, a caɓa ado gwargwadon iko. A nan abin da ya sa wancan hukunci na cewa wata kuran salatu bisarawili illa idza kana fawqaha shay'un, ko saboda shi dinullahi yusrun, addinin Allah mai sauƙi ne, wanda ba ya da hali ba za a tilasta masa ba a ce sai yayi diresin irin na wani. To wacce ba ta da gashin wance, ya za a ce sai ta yi kitson wance? Sai dai idan ƙari za ta yi, kuma ƙari haramun ne. A ƙara gashi a musulunci haramun ne, saboda me? Kowa ya yi sallah da karatun bakin shi. To a nan saboda kada a samu ni ya zo musulunci ya zama an wuce shi. Duk talauci ba za a musulunci ba zai gaza gano buƙatar ɗan adam ba. Ai makon da ya wuce nake mana tuni, ina son ko hadisin yana gaba, da wani sahabi yake cewa a yi sallah da sutura ɗaya, annabi yake cewa a'a, yanzu kunan kowa yana da kaya biyu, saboda babu a lokacin. To kaga wannan yana nuna cewa in dan babu ne to musulunci ba za a ce bayi da ta cewa ba. In kuma akwai ɗin ta kai ta kai, to ka fa albasa sutura. Ai ba za ka wuce ya ayyuhan nas khudhu zinatakum inda kulli masjidin ba. Ko za ta wuce? Ai ba za ta wuce ba. Duk abin da za ka yi in za ka je kasuwa to yi shi kai sallah. Abin da za ka sa in za ka je wajen zance, in za ka je idi, yi shi kai sallah. Abin da za ka sa in za ka je ka zama ciyaman na kwamiti, yi shi kai sa shi kai sallah. Kaga an gaba. To saboda haka a nan wajen tsarkin ma haka maganar take. Ba zai yiwu a ce namiji saboda wandonsa yana kusa da duburarsa da al'aurarsa a ce duk lokacin da zai sallah wai sai ya ce ba, saboda babu tabbacin tsarki. To ashe kaga babu sallar kenan. Domin mai maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata liman la tuhura lahu. Babu sallah ga wanda tsarkinsa bai yiwu ba.
Domin ne la salata liman la wudu'a lahu wala wudu'a liman la tuhura lahu. Babu sallah ga wanda bai da alwala, babu alwala ga wanda tsarkinsa bai yi kyau. Ka iya tsarki, ka yi tsarki, ya za a samu wandanka da kazanta? Sai dai idan baka iya tsarkin ba ko baka tsayawa kai tsarkin yadda shari'a ta koya maka. Idan kuwa rashin lafiya kake da ita, to nan ma shari'a ta tanadi marasa lafiya me hukuncin su. Shari'a ba za a layace mata ba, ba za a wuce ta ba, ba za ta gaza bayani akan halin da ɗan adam yake akai ba. Yawwa. To saboda haka waɗannan mata masu cire fatarinsu idan za su yi sallah ba daidai ba ne. Su kula da tsarkinsu, su kula da tsarki na bawalinsu, su kula da tsarki na jinin hailarsu, su kula da tsarki na jinin bikinsu, ta yadda ba za su buƙaci cewa sai sun fitar da shi ba. Akwai wata ƙabiya bil munasaba in kawo ta. Wata ma'aikata ce a Misira. To sai wata mace in za ta shigo, dama shiga take ta tsiraici, dan siket take sawa da ƴar taguwa shafal-shafal. Wai in za ta yi sallah sai ta je ta ɗauki taguwar kirki ta sa. Sai kaga wanda ya sha bamban da ne da koyarwa musulunci. Don musulunci so yake yadda kake, to ana tada sallah kada a canja komai, ba maka da wannan shigar. Amma idan ya zama sai ka yi shiga ta sallah daban, shigar zama da mutane daban, to wannan ba koyarwar musulunci ba ce. Yakwa. To saboda kaga masu wannan kaya na tsiraici wanda shedan ya koya wa bature, kuma baƙar fata suka rintsa ido suke kwaikwayonsa, to wannan Allah ya sauka musu. Dama dai shi ƙarshen muradin shedan ga wajen waɗanda suke wannan sa kaya ‘yan ƙiƙit da kaya na tsiraici, ƙarshen abin da shedan yake so shine an yi bilakum sau'ati kuma ko? To. Yawa liyu kuma min sau'atihima. Wannan shine ƙarshen muradin shedan. Liyuriyahuma ko liyuriyahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima. Ƙarshen muradin shedan 19 ta arziki da Allah ya yi wa Annabi Adamu cikin aljanna, inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ari. Haka Allah ce ko? Annabi Adamu ga aljanna nan ba yunwa ba kishirwa ba kuma rashin sutura. Sutura sai wacce kake so ka sa kai da matarka. To abin da shaitan yake so ya tsiraita su, kowa ya ga al'aurar kowa, wani ma ya ga al'aurar wani. Na fata mu lura. To kaga wannan ita ce shine muradin shefar ɗan adam ba, sai da ya sake biyo su a zamanin yalwa a nan duniya. Babban muradin shaitan shine ana ɗan gutsara kaya, ana ɗage su, ana ɗage su, ana ɗage su, daga nan har a kai kawai kamfai za a sa, har a kai shi kansa dross ɗin anyar. To kaga muradin sa ya cimma. To me ƙarshen mutuncin namiji, me ƙarshen mutuncin mace? Kenan. To wannan shine ƙarshen burin shaitan, shi yasa ba zai saurara ba, kuma shi yasa ba za ka ga wannan abin ya fito daga fadar annabawa ba, sai dai daga fadar shaitan. Yawwa, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Yace kamar mu ma a nan wasu mata suna irin wannan al'ada, kayan su na aikace aikace haka kan gida.
Na'am.
Allah ya su cire su ɗauko wasu kayayyakin daban.
To wannan abin da malam yake cewa matan mu a nan suna da wata al'ada, kayan su na aikin gida Idan za su yi sallah sai su je su ɗauko wasu sa. To wannan ya sha bamban da wancan, tunda waɗannan kayayyakin a iya sallah da su. Wannan hukuncinsa hukuncin wani sahabi wata rana ya dawo daga gona, ya zo masallacin juma'a da kayansa na gona, ga gumi ga ƙari, kayan nasu sun sha dauɗa. Haka ya shigo masallaci. Annabi ya ce haba jama'a, mutum ya samu wata ‘yar taguwar da banda ta aiki ta aikinsa. Kaga a nan magana ce ta nema wa shi mutumin da za a cikin jama'a mutunci, a bashi mutunci, tunda an gayyato shi an gayyato waninsa. Ina za ka ji daɗi ka zauna kusa da mutum ya wanke kayansa, ya goge, ya shafa turare, ya gyara jikinsa, kai kuma kana kusa da shi kana ƙari, yana ɗauke numfashi, yana kauda hancinsa. Ai kaga za ka tsargu. Allah ne ya wulaƙanta ka, kai ka wulaƙanta kanka. Ka je kai wanka, ba lallai sai ka sa sutura mai tsada ba, wacce kake da ita wanke goge, i wanka ka taho masallaci. In kana da turare, annabi ya ce ka shafa, ko na matarka ne, ka ce da Allah wance yan man turaren nan zan shafa. Haka annabi ya ce, ko na matarka ne ka roƙa ka ce wance zan tafi masallaci, da Allah yan man turaren ki, i man tsutsa wance, ta yi ma tsutsa ka goga ka fito masallaci. Saboda ne? Saboda a kare maka mutuncinka a cikin jama'ar da za ka shiga a masallaci. Matanmu da suke irin wannan yana da kyau, saboda ne ya yi daidai da abin da Allah ke cewa khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Kaya in za a yi sallah a ɗauko kaya mai kyau a sa, ba dan kayan su baya iya ibada ba. Wannan al'ada ce mai kyau, mata su ci gaba da yin ta. Akwai girmama Allah a ciki. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمرو بن أبي سلمة أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد مشتملا به في بيت أم سلمة واضعا طرفيه على عاتقيه. يحيى حدثني يحيى عن مالك، يا هذا تدني عن مالك دغ مالك عن هشام بن عروة، يا كبو daga Hisham dan Urwa, an abi, ya kabo daga babansa Abi Salmata, ya kabo daga Umaru dan Abi Salmata, annahu shi ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi, yusalli, yana sallah fi thawbin wahidin, a cikin sutura ƙwaya ɗaya, mushtamilan, wato yayi lage bihi da shi, fi baiti Ummi Salamata, a ɗakin Ummi Salamata, wa bi an tarafaihi, ya dora wato jaffansa, ala atiqaihi, a bisa wuyansa, ma'ana gwada ne. Sai manzo Allah ya yafa shi, ya daura abin nan gefensa a wuyansa. To wannan shine mafi kyan lage yawa, domin akwai wanda za a ƙwaya nan saɓe, to saɓe ba za a ce ba zai yi sallah ba, to amma shi ba dai wannan tun ya ce mana sunansa a yawa, a rinka cira Hausa daga masu ita, yalla bai yau duka wuya a. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن سائلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في ثوب واحد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولكلكم ثوبان؟ وحدثني عن مالك، يا هذا تدني عن مالك daga مالك، عن ابن شهاب daga ya kabo daga ابن شهاب، عن سعيد بن المسيب ya kabo daga سعيد بن المسيب، عن ابي هريرة ya kabo daga ابو هريرة، أن سائلا wani wato mai tambaya, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an salata, akan sallah, fi thawbin wahidan, da sutura a yajjal. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: awali kullukum thawbani? Yanzu jama'a kowannen ku ne yana da kaya biyu da za a ce sai da kaya biyu za a yi sallah? Ai kaya ɗaya isan kana da shi kai sallah. وحدثني عن مالك عن سعيد بن المسيب أنه قال: سئل أبو هريرة هل يصلي الرجل في ثوب واحد؟ فقال نعم. فقيل له هل تفعل أنت ذلك؟ فقال نعم، إني لأصلي في ثوب واحد وإن ثيابي لعلى المشجب. وحدثني عن مالك يا هذا تدني عن مالك دغ مالك عن ابن شهاب يا كبر ابن شهاب عن سعيد بن المسيب يا كبر سعيد بن المسيب أنه قال شياتي سئل أبو هريرة أن تنبي أبو هريرة شوى هل يصلي الرجل في ثوب واحد كاي يقوم تن يصلى da sutura ƙwaya ɗaya? Faƙala sai Abu Huraira ya ce na'am, zai iya in yana buƙata. Faƙila lahu sai aka ce da shi hal taf'alu anta zalika, kai kanka zaka iya yin sallah da sutura ɗaya, kana yin haka? Faƙala sai ce na'am, inni la usalli fi thawbin wahidin, nira ɗaya jamfa ko kuma riga, ba jamfa ba wando, riga ce kawai. Wa inna thawbi la'ana al-misjadi, kayana suna rataye a hanga, wato a wajen aje kaya, kayana suna rataye, to sai in yi sallah da sura ɗaya. Saboda haka ga wannan muhimmi dai shine mutum ya ga cewa ya sa abin da ya suturce masa al'aura. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن جابر بن عبد الله كان يصلي في الثوب الواحد. وحدثني عن مالك يا هذا تدن عن مالك بن مالك أنه بلغه شوى لاباري يا زومسا أن جابر بن عبد الله شوى جابر بن عبد الله كان يصلي يكتن شينا صلى في الثوب الواحد دستورا قايا ايجن. وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن حزم كان يصلي في القميص الواحد. وحدثني عن مالك يا زنت عن مالك بن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن يا كبر ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن محمد بن عمرو شوى محمد بن عمرو بن حزم كان يصلي يكتن شينا صلى في القميص الواحد دستورا قايا قايا.
نعم.
Wannan duka yana ƙara wannan abin hujja cewa a iya yi ko babu komai a kan yin. Na yalla bai. Kamisu? To, kamisu yalla bai. Sai a ce taguwa. Taguwa. Eh. Na,
To ba a ce riga ba kenan
taguwa. To ai wa'annan duka abubuwa ne ba na Hausawa ba ne. Su kan aro. Eh, wani abun nasu ne amma muka canja masa halitta. Yanzu kawai misalin yadda rigan mu take nan, duk duniya ba inda za ka je ka same ta sai a nan Najeriya. Duk duniya. Kuma da walki muke sawa. Ba mu san riga ba, walki muke sawa. To ka gani? To saboda haka wannan duk sunan sai dai kawai a ce an abin da su malamai suka yi istilahi, kamar a ce kamisu taguwa, kaga kamar addir'u, za ka iya cewa riga, amma kuma za ka iya cewa taguwa, saboda su mata ba su da riga sai dai zulumbuwar riga. To ka gani, amma kuma saɓanin matan Senegal, su riga za su sa babban riga, irin riga ta maza haka za su sa, har ma a sa mata ƙaro ta rinka
Kuma a kara masalla.
Na'am.
Ita kanta taguwa.
Na'am.
Kamar yadda Hausawa
Na'am.
Yanzu an saɓawa ambatanta da ita kanta taguwa ɗin.
To.
Taguwa dai asali ita ce wannan babbar riga da ake.
Na'am.
Kamar yadda kowa ya san cewar asalin Bahaushe suturarsa mayafi ne yake yin saɓe da shi.
Wani Bayan ya ci gaba kenan.
Sai bayan ya ci gaba ya fita daga shauran
Daga walki.
Shi kuwa da ya ga saɓan yana wahal da shi. Sai ya ninka rigar mayafin biyu. Sai ya kama nan da nan sai ya kulle. Ya kama nan da nan ya kulle sai ya huda tsakiya.
Sai sa kaga an huta.
Kowa ya gani sai ce, ah, to kai me yasa kai ma ba za ka yi taguwa ba? Ya huda.
To kuwa kenan mutum ne. To an samu fa'ida. عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من لم يجد ثوبين فليصلي في ثوب واحد متلحفا به.
نعم.
وحدثني عن مالك يا هذا عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa shi labari ya iso masa an Jabir ibn Abdullahi ya kabo daga Jabir dan Abdullahi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kala ya ce man lam yajid saubaini wanda saboda babu ya zama bai samu wato taguwa biyu ba kamar wando da taguwa.
Na'am.
To fa yusalli yayi sallah fi thawbin wahidin a cikin sutura guda ɗaya multahifan sai ya lulluɓe kansa da ya shine iltihafi ya lulluɓe kansa. Fa in kana thawbu qasiran falyattazir bihi fa in kana thawbu idan suto dan kigid ne To falyattazir bihi yayi jabto da shi ma'ana sai ya daura shi.
Na'am. Na'am.
Na'am to sai ne. قال مالك إمام المذهب يتي أحب إلي أن يجعل الذي يصلي في القميص الواحد على عاتقيه ثوبا أو عمامة. إمام المذهب يتي أبند نفسه قواندا زي صلى da sutura ɗaya to ya zamanto ya sa ta ala ya sa ala atiqaihi wato a kafaɗar sauban ita wannan suturar au imamatan ko kuma ya ɗan sa ya sa rawani ma'ana bayan wannan ko ya sa hulla ko ya sa rawani.
Na'am.
Eh na a'a bayan wannan lagen bayan lagen da yayi to sai yayi nade.
Na'am.
Saboda duk waɗannan wasu ababe ne wanda zaka iya cewa yanzu ka ga Bahaushe hulla ganin ta yayi amma ya fi mai kora shafawa ai da ita amma yanzu ya fi mai kora shafawa.
Na'am.
Saboda haka a duniya gaba ɗaya babu inda ake da hulla wacce za ka ce mai tsada in dai ba kamban sarauniyar Ingila ba irin hullar Bahaushe. To ka gani to haka Allah ya Bahaushe. Na'am to sai wanne babu rukhsati fi salati al-mar'ati fi ad-dir'i wal khimari. Babu rukhsati wannan shine babu na yin rangwame fi salatil mar'ati a cikin sallah ta mace ma'ana mace ta iya yin sallah fi dir'i da riga wal khimari da dan kwali.
Na'am.
Yawa ta zaman to ta sa riga ma'ana ta sa dogon riga ko babban. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تصلي في الدرع والخمار. يحيى ذكر عن مالك daga مالك أنه cewa shi balagahu labari ya zo masa anna Aisha cewa sayyidatuna Aisha zaujan nabi mata manzo Allah tsira da amince tabbata gare shi kana ta kasance tusalli tana sallah fi dir'i a cikin riga wal khimari da dan kwali. A nan abin da ake magana
Na'am.
idan rigar ta zamanto satira ce
Na'am.
kuma yadin ba shaffafu ba ne
Na'am.
ya zama yadin yana da kauri kuma duk ya rufe jikinta ita wannan riga dir'u din.
Na'am.
To shi kenan ba sai an ce an yi lullubi ba in aka ɗaura ɗan kenan.
Na'am. Na'am.
Eh. Na ita dir'u za ka iya cewa riga amma za ka iya cewa taguwa amma da yake namiji tun asalin ma taguwa
Na'am.
mace ba ta sawa. Namiji shine ake cewa dan mai baka yi taguwa ba ka ɗaura nan ka ɗaura nan ka keta ka sa kaga ba a gaya mace. To tunda taguwa ta maza ce to dir'u sai ka ce da ita riga yawa wacce za ta ba da ma'anar suturta jiki gaba ɗaya. Kuma gashi na gaya mana cewa matan Senegal da matan Mali duk suna sa manyan riguna. To ka gani na
Wata doguwar riga da ake yi yanzu amma kuma wasu na ɗan fitar da shafin jikinsu ita ma an yi sallah da ita.
na A iya sallah da ita.
A iya sallah da ita. Sai dai kuma shi a sutura ta mace umuman tana da sifa guda biyu. Na farko, yadin ya zamanto mai kauri ne, mai suturta jiki, ba share-sharen yadi ba wanda mata suka fito yanzu. Na biyu, suturar mace ta zamanto bata fitar da tsiraicinta ba. Yawa, wanda dama wani bi da gangan ake yi, da gangan suke, sai ma an auna. Wani bi da kar ake sa rigar.
A yanzu ma wani hijabi ne suka fito da shi, ba riga ba ce, amma gaskiya abin yayi muni kwata-kwata ma ba ya da kyan gani ma ba kaya dan kaman ma ba kaya a jikin suke yawo.
To shi dai sutura kada ya zamanto shafaf, to a mai ya sunansa, mai nuna halitta.
Abin fa
Na'am.
Abin ya kasu kusan kasu uku a karama.
Na'am.
Na farko dai su tufafin za ka ga ya duka masu kyakkyawar saƙa ce.
Na'am. Haka ne.
Suka sa waɗansu alamun bayan kawai ake gani.
Subhanallah.
Ba za a ga.
Ok, ba za a ga. Eh, haka ne, haka ne, haka ne. Eh, a'a, bara dai ya gama bayani, ai maganar Malam Qadir tana kan hanya. Na'am.
Wasu kuma da sun sa ko ina yake matsewa.
Na'am. Haka ne.
To tare da cewar kamar inda rigunan maza waɗanda suke shigowa daga ƙasashen waje suke da lambobi, maimakon mace ta sayo lambar da take ganin
za ta yalwace ta, sai ta saki za ta matse ta.
sai irin wadda
Haka ne, haka ne.
Wannan kake.
To a gaskiya shi abinda shari'a ta faɗa, suturar da mace za ta yi sallah da ita ta zamanto yadin ba share-share ba ne, kuma suturar ba ta nuna halittarta ba. To idan ya zama yadin ya zama ya nuna halittar mace, to wannan kaga shi ma kamar tana tsirara ne. Yawwa.
Ba zai halatta ba ke.
Baya halitta a yi sallah da shi. Idan ya zama share-share ne yadin, to baya halitta a yi sallah da shi. Idan ya zama to ya matse ya nuna duk halittar mace, shi ma baya halitta a yi sallah da shi. Yawwa. Sai wanne?
Juyawa.
أنها سألت أم سلمة. وحدثني عن مالك عن محمد بن زيد بن قنفذ عن أمه أنها سألت أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ماذا تصلي فيه المرأة من الثياب، فقالت: تصلي في الخمار والدرع السابغ ميها. وحدثني عن مالك، يا هذا انت عن مالك دغ مالك، عن محمد بن زيد دغ محمد بن زيد دان قنفذ، عن أمه يا كتو دغ بابرسا، أنها إذا سألت تاتم بي أم سلمة، واتو تاتم بي أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، ما تم الله سيادة من ثبت غريشي، ما لا تصلي فيه المرأة، mace me za ta sa ta yi sallah da shi? Faƙalar sai ce tusalli fil khimari, za ta sa wato ɗan kwali, wa dir'i, da kuma riga a sabige matikiyar saƙa, idza gayyaba zuhura qadamaiha, idan ya rufe digadiganta. To a nan ya kamata mu yi la'akari da ɗan kwalin nan. Wato ɗan kwalin da muke sawa za a ga cewa ya sha bamban da ɗan kwali na Larabawa. Amma ɗan kwalin mu kawai iya ƙwaryar kai yake rufewa. To wannan shine abin izna a nan.
Abin ne canji aka samu.
Na'am.
Da asalin fatsalar da ake ita ma ko ina take rufewa.
Na'am. Ko ɗan kwalin da? To.
Domin shi ɗan ai na nasara.
A haka ne, haka ne, ko malam ka na tuna.
To amma asalin abin da sunan ake cewa fatala ko kallabi. To shi ne idan sun yafa
zai tafi har baya.
Shan bante ake masa.
Haka ne, haka ne.
An yafa zai tafi har baya.
Haka ne, shatin fuska kawai zai bare ko na tuna haka yake. Ai yanzu mata ba za su sa shi ba, dan idan mace ta daura sai ta zama mutum yadda. Wallahi tana daura za ta zama mutum yadda. Hakika mutanen da haka suke daurin dan kwalin su. Na'am, na'am.
Kuma za su sa hijabi, za ka ga mamma wajen yin sallah da shi ba komai a wajen.
Wanne?
Hijabin da suke sawa za ka ga ya zo mata haɗe yake da riga da
Eh, ba a shi bayanin da aka yi na ɗazun dai, sawa'un daidai ne haɗa aka yi rigar da hijabin ko ma ya aka yi shi, kada ya zama shafaf, kada ya zama shara-shara, kada ya nuna ƙwariyar halittar mace. Wannan shine, in banda wannan ko ma ya aka yi shi za a yi sallah da shi. Eh, na na'am na'am na'am. Kwanan wannan su ai saboda shacin wuya, a rufe shacin wuya, tun da ka faɗa da ina duk yana rufe shacin wuya ne kawai za a rufe wannan, babu komai a kai. Eh, babu komai. وحدثني عن مالك عن الثقة عنده عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن بسر بن سعيد عن عبيد الله بن الأسود الخولاني، وكان في حجر ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، أن ميمونة كانت تصلي في الدرع والخمار ليس عليها إزار. An karɓo daga Yahya zantar da an Malikun daga Malik an thiqati indahu, ya karɓo akan waɗanda suke siƙa ne, ma'ana amintattu ne a wajensa, kamar a ce an Maliki waɗanda suke dai siƙa ne a wajen imamul mazhabi. An Bukair ibn Abdullahi, ya karɓo daga Bukair dan Abdullahi bin al-Ashajji, an samo daga Busr ibn Sa'id an Ubaidillah ibn al-Aswad al-Khawlani. Wa kana shi Abdullahi ibn al-Aswad al-Khawlani ya kasance a ɗakin Sayyidatina Maimuna, ma'ana tana riƙe da shi. Zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah, ya ce anna Maimuna kara ta kasance tusalli, tana sallah fajr da riga wal khimar da dan kwali, laysa alaiha izaru, ba sai ta daura zane ba. To kaga wannan tunda dan zaman ɗakin ta ne, ai zai iya ganin sallarta. To wannan shine abin da. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن امرأة استفتته فقالت إن أفأصلي في درع وخمار؟ فقال نعم إذا كان الدرع سابغا. وحدثني عن مالك، يا بنت عن مالك دغ مالك عن هشام بن عروة، واتو دغ هشام يا كبو دغ هشام بن عروة، عن أبيه يا كبو دغ بابنسا، أن امرأة cewa wata mace istaftatu, wato ta tambaye shi, faƙalar su ce innal mintaqa, wato a ɗaurin, wato kamar abin da ake ɗaure ciki da shi.
Kamar mu majanyi a da kenan, ko da yake majanyi sai an yi goyo.
Majanyi sai an yi goyo, amma shi wannan wato wani abu ne suke ɗaura shi a tsakiya saboda kamar yana matsayin ɗamara wajen mayaki.
Haka ne, yan matan dama a haka suke, ɗan gyale ne sai a ɗaura shi a cikin kawai a yi zargi ba sa da
Yawwa, to wannan shi ne. To ta ce wannan almintiq ɗin, wannan ɗaurin ya shuku alayya, yana ba sallah da riga da ɗan kwali. Faƙala na amsa, ya ce ƙwarai kuwa, idan kana dir usabigar, idan shi wannan a rigan ta zamanto macikiyar saƙa ce, a iya yi. Kitabu qasri salati fi safari, wannan littafi zai bayani akan ƙasar a cikin sallah, wato a cikin tafiya. To shi ƙasar na sallah, wato Wani rangwame ne Allah yake yi wa matafiya, saboda maza Allah sallama ya yi bayani ya ce as-safaru qat'un min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. To addinin Allah abu ne mai sauƙin gaske, saboda haka idan ya sa mutum abu to baya sa sharko ta yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah duk abin da yake mutum yayi to zai iya, sai dai kawai ya iya kiyawa, amma duk abin da Allah ya ɗora mutum to zai iya yi, amma zai iya kiyawa, amma Allah ba zai ɗora wa mutum abin da ba zai iya yi ba. To saboda haka Allah da ya ɗora sallah hatta halin tafiya sai ce to mai raka'a huɗu ya yafa raka'a biyu. Na farko kenan. Na biyu, idan mutum yana halin tafiya an yadda da lokacin sallah ya yi, ya yi wannan sallar ya yi ta gabanta ya sukuta ya kama tafiya. Kaga wannan ta hali ne da aka yi wa mai tafiya rangwame, saboda an san tafiyarsa ta iya ɗaurowa ya buƙaci, amma ba lallai ilalla ba ne. To daga wannan ne su malamai na maza ba suka ce to wannan yana buƙatar idza jadda bihi sayru, idan tafiya ta zama tana da tsanani, ma'ana abun akwai daga nan in an tashi za a ci dogon zango. To saboda haka in aka yi azahar sai a tashi a yi la'asar. Wasu malamai suka ce a'a, in dai tafiya kake yi kai matafiyi ne, tafiyar taka ta halatta ka yi ta, ba tafiya ce ta saɓan Allah ba, to ya halatta in ka yi azahar ka yi la'asar nan take ka kama tafiyarka, amma da sharaɗi ba za ka yi azahar da la'asar ɗin ba ka zauna ko abinci ka ci, da sharaɗin direba zai taka totur a ja. Amma in dai za a yi sallar a koma kuma a zauna wani guri ko wajen jira ko wani abu, to baya halatta, a bari sai lokacin yayi a yi la'asar. Yawwa, amma in aka san cewa ga buƙata to a iya yi. To saboda haka malamai suka rabu a biyu a wannan, wasu suka ce sai a haka, wasu suka ce a'a ko ba a haka ba, saboda maganar nan gaba ɗaya sunanta rukusa, rangwame ne aka yi wa matafi. To abu na biyu da ya shafi wannan babar shine sallar mai tafiya bayan mai zama gida, ko sallar mai zama gida bayan mai tafiya. Su mazhaba ta Imamu na Maliki an matafiyi bayan mai zama gida. Maganar farko suka ce maganar jam'i a tare da shi ba taso ba, shi matafiyi maganar jam'i ba ta taso a tare da shi ba, lokacin sallah yana yi ya sallah ya tafiyarsa. Wasu suka ce a'a, ya bi limamin in ya raka a biyu ya sallama ya tafiyarsa. Wasu suka ce a'a, ya yi raka'a biyu ya zauna ya yi tafiya ya yi tahiya ya yi zaman dirshan sai liman ya zo da raka'a biyu a yi tahiya, in liman ya yi sallama ya sallama. To wannan shi ne zantukan da su malamai na mazhaba suka yi a kan matafiyi. Amma idan a magana sun zo a cikin alƙawani na Ibn al-Juzzi, akwai gurare da dama da aka zo da wannan maganar. To magana ta huɗu ta mazhaba shine idan matafi ya bi mai cika sallah lazimahul itimamu. Lalle idan matafi ya bi mai cika sallah to lalle ya cika sallah, ba ya da halin da zai yi wa'ancan ababen. To wa'annan su ne zantuttuka guda huɗu waɗanda malamai suka yi Na mazhabar Imamu na Maliki akan sallar wanda yake matafi ne idan ya bi mai sallar gida. Yawwa. Amma abin da aka fi so shi sun koyan waccan magana mai cikawa idan ga mai tafiya, to shi mai tafiya mai kasaru a nan an fi son zai zama kowa yana kan sunnarsa. Eh, mai tafiya in ya raka alsa biyu ya sallame sai kama gabansa, shi kuma mazaunin gida sai cika, dama a zaune yake gida. Eh, na'am, yalla bai. Na'am.
A wajen ba a son a jinkirta da an yi sallar kawai, to idan jinkirin ya zama na larura ne fa, kamar misali kana tsayawa da motar ka sai ta saki, sallar za ka jira kuma ka ɗaura.
Yana
Ai malam Abubakar mai shinkafa. To, a shi idan ana magana ta ibada, uzuri abin karɓa ne. Shi kuma Laraba suna cewa wai amma al'uzuru la ya dumu, al'uzuru da yake faɗowa zai yi, wannan ba za a yi kiyasi a kansa ba, ba zai canja komai akan hukuncin abin da ake ba. Eh, ba za a yi canja komai ba.
Ni da kamar mazancen masu jirgi zan yi.
Jirgi?
Jirgin sama.
Eh.
Idan mutum misali ya zo jirgi zai tashi ƙarfe 2:30.
Eh.
To sai sallah a zuhur ƙarfe 2.
Eh.
Saura minti 30 jirgi ya tashi.
Eh.
To in ya hada da la'asar din, kaga kila zai jira kamar minti 20.
A'a, ai wannan ba komai. Abin da ya sa ba komai, wannan abin da ya sa waccan magana da na faɗa shine nassin abin da su malamai suka rubuta. Wata rana mun je Mina, taron yaya ɗalibai na university ta Mina, da ni da Halifa mu biyu ne a Zaria. To sai muka fito da ni da shi da Halifa muka fito za mu yi sallar azhar. Da muka yi sallar azhar sai ce gabta malam ma hada da la'asar ne? Sai ce in muka tashi daga nan ina za mu? Saboda haka zage zage suke magana. Sai ce gabta malam za mu koma ɗakin taro ne. Sai ce to ba ma yi ba. Kaga dai matafiya ne mu, amma in muka koma za mu je a ƙarasa taro, to ba ma yi la'asar ɗin ba. Amma da misalin daga nan kawai tafiya za mu, to sai mu yi la'asar ɗinmu. A nan kai mutumin da jirginka zai tashi ƙarfe 2:30, ko da 12:30 ko ƙarfe 1 kai a zahar, za ka iya la'asar. Saboda hujja ta farko akwai maganar jam'in nan ruhusa ce Allah ya yi. Duk wata maganar da za a kawo ta malamai ce, ruhusa ce Allah ya yi, tun da ka cancanta kawai kai a bakka. Balantana mutumin da yake ƙarfe 2:30 jirginsa zai tashi, ƙarfe 2 ya yi ƙoƙari ya yi azahar, sai ya yi la'asar ɗinsa ya zauna a jira jirgi. Kuma da za ta ɓace jirgin ya samu matsala, ba za ka sake wannan la'asar ɗin ba. Ƙayi ka ci lalai, ba za ka sake ta ba. Eh, ko da daga nan an kai ku otal kawai sai dai ka jira magariba ta zo kai. Eh.
Misali kamar zai je Kaduna.
Na'am.
Daga nan zuwa Kaduna akalla dai awa 2.
Na'am.
To za ka tafi da azhar.
Na'am.
Kamar ƙarfe 2.
Eh.
To za ka iya haɗa har la'asar ɗin?
Za ka iya. Mutumin da zai tafi Kaduna a nan, tun da Kaduna ta kai mudda ta yin kasaru, za ka iya yin azahar ka yi la'asar, ka je Kaduna ka yi harkar ka ka juyo. Ya halatta. Ai rukusa ce. Eh.
Na'am.
Duk mai tafiya Lagos ya sani, ina za a tsaya a Kaduna.
Na'am.
Sallah.
Na'am.
Insha Allah ko ana magariba da ishan nan kun haɗa.
Na'am.
Direban manyan motocin nan inyamurai suke ham biyu uku.
Eh.
Kafin sakan 30 ko za su tsaya.
Subhanallah.
Akasari ana ruku'u wani an ham ɗin dole haka zai haƙura.
Subhanallah.
Kuma ba za su tsaya ba sai a miƙira ƙarfe 3:30 na dare.
Oh.
To duk mai tafiya san da wannan haka. Ba laifi kamar an yi hamsin ana ruku'u mutum ya haƙura.
Allah ga su.
Kuma gaba ɗayan dukiyar fatake tana cikin mota.
Ai wannan ai ba a ma kai can ba. Ai cewa a motar kake.
Na'am.
Kawai aunawa za ka yi. Ai ana ma yin hon ɗin nan sallama za ka yi kawai. Kawai ba kai sallah ba kai sallama kawai ka kai ba kai sallah ba. Shikenan. A'a ba sai da safe ba. Ai ita sha'anin cikin mota in dai ta fuskanci alƙibla. Ta fuskanci alƙibla to sai a yi ta a ima'i a kan mota. Yawwa. Na farko kenan. Na biyu a iya bari sai ƙarfe 3 in aka je sai a yi magariba da isha'i. Ai lokacinsu bai wuce ba. Eh, tunda magariba da isha'i lokacinsu ba zai wuce ba sai alfijir ya keto. To a iya yin haka. Eh, dama wannan rukusa ce. Eh. Na'am. Na'am. A'a, ai magana da Alhaji Umaru yayi, mutumin da zai tafi Kaduna daga nan Kano ya yi azahar da la'asar lokaci ɗaya ko baya in dai ya fita ya kai bakin garin Kano. Yawa, domin ita ƙasaru ana soma ta ne bakin gari. Saboda haka a yanzu kaga airport a ƙiyasi na da, to a haka in ka je airport sai ka soma ƙasaru saboda ka fita badala. Yawwa, amma ƙiyasi na Kano ta yanzu ta yi kaga sai dai idan an cire wannan airport ɗin an mai da ita ɗan batta, to a nan ne kuma za a ce to sai an je abin nan, amma a yanzu sai a tsaya a kiyasi na da. Eh, yawwa. Na?
Mutumin da zai tafi a kawo da kwana uku, amma akwai garuruwa da zai wuce, to a nan sai ƙasar in ya je can garin kuma yana dawo.
Mutumin da zai yi tafiya ta kwana uku akwai garuruwan da zai tsaitsaya, to wannan ba zai daina ƙasaru. Ka je garin da kake son zuwa, ka tabbatar da cewa za ka kwana huɗu cif cif a garin, to kana shiga garin ka gama ƙasaru. Sallar da baka yi ba to za ka yi ta huɗu ne muddin akwai lokacinta. Kamar misalin baka yi azahar ba baka yi la'asar ba, sai ka shiga Kaduna za ka kwana huɗu a Kaduna, to azahar da la'asar ɗin na raka'a huɗu huɗu za ka yi saboda ka aje ƙasar. Yawwa, to wannan shine. Amin amin. To sai wanne? Na taimama? A'a a'a, bawan Allah, a'a, babu wata taimama ta ƙasaru, babu wata taimama ta ƙasaru. A'a, ai babu taimama ta ƙasaru. Ka cire wannan maganar, ba haɗu ba haɗu suke ba. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Taimama abin da ke sa a yi taimama yana ana zaune gida ko ana tafiya. Sallar ƙasar kuma tana nan ita daban, layin wannan daban, layin wannan daban. Eh, to tambaya, za a yi alwala a yi sallar ƙasar da ita?
Kai ma an tambaye ka.
Eh, a to shi kenan. Ai ta taimama kawai badalin abin nan ce. Eh, badalin abin nan ce. Eh.
Na'am.
Babu jam'i bayna salatayn fil hadari was safari. Wannan babu zai bayani akan hada sallah guda biyu a halin tafiya da halin zama gida.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن داود بن الحصين عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الظهر والعصر في سفره إلى لكم إمام المذهبي عن داود بن الحصين يا كبير داود بن الحسين عن الأعرج يا كبير مال الأعرج عن أبي هريرة يا كبير أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي مازال الله سنة مستبتة غريشي kana yajma'u bayna az-zuhri wal asr, ya kasance yana hada azhar da la'asar fi safarihi a cikin tafiyarsa ila Tabuka zuwa Tabuka. To wannan ya danganta su malamai na mazhaba abin da suke cewa idan za a yi wannan jam'i hanya mafi kyau a bari a zahar ta shiga kamar misalin ƙarfe 2:30 ko 3 sai a yi azahar, to daga nan sai a ɗora la'asar in hali ya bayar. To wannan ita hanyar da aka fi so. To ya haɗa gaba ɗayan yayin tafiyar, ya kuma jinkirta wannan ya haɗa ta da wannan. To wannan ya danganta ga yadda tafiya ta kama mutum.
Kama a cikin gari za ka hau mota.
Na?
Kama a cikin tasha za ka hau mota ta fita cikin gari.
Idan a tasha za ka hau mota, wannan tambayar tana da kyau. Za ka tafi Kaduna sai ka je a tasha, to sai ka duba tashan nan a cikin gari take ko wajen gari. Idan a cikin gari tashar take, to har yanzu baka so ma tafiya ba, raka'a huɗu huɗu za ka yi sallarka. Idan kuwa tashar a wajen gari take, to ai dama fitarka daga gidanka zuwa tasha ya nuna ka shiga halin tafiya. To a tasha sai kai sallarka ta azahar ko la'asar raka'a biyu biyu. Ya ba wallah kana tambaya ce? Na'am. A'a, sallah a cikin mota ko a jirgin sama tana da buƙata ya zama haka za ta yi, domin sallah ta farilla ba sallar nafila ba ce. Sallar nafila ita ce duk inda dabba ta fuskanta a iya yin ta, amma farilla ita sai an tabbatar da gabas aka dosa. Abin da ya sa malamai ba sa kawo zancen mota, an fi kawo jirgin sama, saboda jirgin sama a iya amfani da kamfas, ma'ana abin nuna alƙibla. Amma mota ina za ka iya wannan juye-juye na hanyar mota, ka zama to kana sallah. Shi yasa malamai suke ganin sallah dai in ta kama a mota ne to ya zama da sharaɗin titin ya yi alƙibla straight, ko ba zai kauce ba. Yawwa, to idan ko ba zai yiwu ba, to ba za ta yiwu ba. Abin da ke hujjar malamai akan wannan shine muddin dai kana kan abin da yake kan ƙasa to za ka iya yin sallah. Mota kana kan mota, mota tana kan ƙasa, za ka iya yin sallah. To amma idan ya zamanto an samu matsala ta alƙibla to ba za a iya yi ba. Yawwa, to wannan shine.
Kan kallon kamar wanda zai je Zaria in ya hau mota daga cikin gari.
Na'am.
Ko za ta sai yamma ne je ta sai haɗa.
Kwarai kuwa, in dai tashar da ka je wajen gari take sai kai sallaka ka zauna a kan mu ta zo ƙasar za ka yi. Kamar misali mutumin daga nan ya tafi kyam ko kuma ya tafi ya fito da gidan zai je aikin haji ko umra, aka je airport. Idan za a kwana 10 a airport to ƙasar zai dinga yi. Ai ya riga ya fito, ƙasar zai rinka yi. Idan za a kwana 10 ba zai cika sallah ba. Eh, saboda duk lokacin da aka ce da shi taso kawai tashi zai. To ka gani. Aha, sai وحدثني وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي عن زبير بن الطفيل عامر بن واثلة أن.
معاذ بن جبل أخبره أنهم خرجوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام تبوك، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين الظهر. قال: فأخر الصلاة يوما ثم خرج فصلى الظهر والعصر جميعا. وحدثني عن مالك يا هذا عن مالك daga مالك عن الزبير يا كقول الزبير المكي عن أبي الطفيل shi kuma ya kafo daga Amir ɗan Wasilata anna Mu'adh ibn Jabal, cewa Mu'adh ɗan Jabal akhbarahu, ya gaya masa annahum kharaju, su wata rana sun fito ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah ya da musu tabbata gare shi, ama Tabuka, shekarar da aka yi yaƙin Tabuka. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya da musu tabbata gare shi ya kasance yajma'u bayna az-zuhri wal 'asr, yana hada azhar da la'asar ya sallace su lokaci ɗaya, wal maghrib wal isha'i, ya hada magriba da isha'i ya sallace su gaba ɗaya. Kare ya ce fa akhara salata yawman, sai jinkirta sallah wata ya fito, fa sallar zuhra wal asr jami'an, sai ya sallaci azhar da la'asar gaba ɗaya. To kaga wannan su malamai na mazhaba daga nan suke ganin cewa idan an jinkirta azahar ɗin lokacinta ya shiga, to lokacin sai a yi ta da la'asar. Amma tun farko a iya azahar da la'asar a yi su gaba ɗaya tun farkon lokaci, ba sai an jinkirta har ya je ba. Saboda mai? Saboda hujjar masu wannan maganar suka ce ai ita rukusa ce. Na?
Tabuka ne ko a zaman Madina?
A'a, a cikin Tabukan ne. Ai yana magana ne akan ana tafiya a Tabukan, ai azhar, ai la'asar, ai fa akhara salat yawman, sai ya jinkirta sallar tasu wacce za su yi tafiya, to ba a yi ba, sai aka jinkirta azhar din sai da lokacin ta ya shiga, kana sai aka yi ta, to sai aka hada da la'asar, sai sallace su a jami'an baki ɗaya lokaci ɗaya. Yawa. Summa dakhala, sannan maza Allah ne ke cewa? Summa dakhala thumma kharaja, sannan maza Allah ya shiga gida ko ya shiga khaimarsa, summa kharaja, sai ya fito, fa sallal maghriba wal isha'a, sai aka sallaci magariba da isha'i jami'an baki ɗaya, ma'ana a farkon lokaci. Yawwa, kaga wancan an jinkirta an yi su gaba ɗaya, wannan kuma farkon su an yi su gaba ɗaya. Sun maƙala, sannan sai ya ce innakum ku sata'atuna gadan insha Allah, ya ce gobe in Allah ya so za ku lanta atuha, ba za ku iya isa gurin ba hatta ya zahanna haru, har sai rana ta ɗaukako sama, ma'ana lokacin walluha. Faman ja'aha, wanda ya zo wannan ruwan da nake magana a kansa, fala ya massa min ma'iha shay'an, kada ya sha komai daga cikin ruwa hatta ati, sai na zo. Faji ina ha, sai muka zo wajen wannan ruwan, wa qad sabaqana ilaiha rajulani, wasu mutane biyu sun riga mu har sun zo wajen ruwan. Wal ainu, lokacin da suka zo ruwan, tabiddu, tana bulbula, bi shay'in, da wani abu, min ma'in, daga ruwa, ma'ana ruwan yana fitowa, za ka gan shi wato ruwa idan na kamar marmaro ne, to shi kansa fitar kuma shi ma wani abu ne mai kyau. To ko musamman idan mutum mabukaci ne, to sai abin ya ƙayatar da shi. Da Imam Busiri yana cewa wai inna ta'ama yuqawi shahwatan lahimi. To wa'annan mutane guda biyu sai suka riga annabi. Wal ainu tabiddu bi shay'in min ma'iha, ruwan yana bulbulowa da wani abu daga cikin ruwanta, ita idaniyar. Fasa'alahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su cewa hal masastuma min ma'iha shay'an, kun riga mu Kun ɗebi ruwan nan kun sha? Faƙala na amsa, suka ce annabi gaskiya mun sha. Fasabbahu ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah tsira da min tabbata gare shi yi masu fada abin da Allah ya so an ya kule ya fada na fada. Tunda idan shugaba ya ce kada a yi abu aka yi, to bai kamata kuma ya shiru ba, ya kamata ya fada ya ce a rinka kula, a rinka ganewa, ya za a ce kada a yi kaza a yi, me amfani irin wannan? Idan ana yin haka abin da kaza yake faruwa, ya dai ya fada a gane ba a yi daidai ba zuwa gaba yadda ba za a kuma yi ba. To shine manzo Allah ya masu fada. Thumma gharafu bi aydihima min al-ayn qalilan qalilan, sai suka ɗebo daga wannan ruwa, suna ɗebowa da hannu, suna ɗebowa hatta jtama'a fi shay'in, har suka tara shi a wajen wani abu. Thumma ghasala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi wa yadayhi, sai manzo Allah ya wanke fuskarsa da hannayensa da wannan ruwa. Thumma a'adahu fiha sannan kasirin, sai ruwan ya zama kamar a ce pipe ya kare na ruwa, sai ruwan ya rinka tsiri da aka zuba wannan ruwa na ragowar wankewar manzon Allah. Fastaƙan nasu, sai mutane suka sha. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to a nan kafin mu wuce, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san shi ba kamar kowa yake ba, ya sani. Saboda haka wasu lokatai yakan yi wa mutane ishara akan haka. Yanzu kaga lokacin da Salmanul Farisi aka zo ana neman a 'yanta shi, mai gidansa ya ce sai an dasa masa dabino gindi 100, sai fa a shekara 10 bai ‘ya'ya ba. To yaushe Salmanu zai zama ɗa? Manzo Allah ya ce abin da ya faɗa kenan, ya ce abin da ya faɗa kenan, kuma ya faɗi wani nauyi na zinariya ya ce da shi za a kawo masa. To Salmanu ya ce sai aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani yanki na zinariya, sai ce ina mutumin Farisan nan mai neman a fansa? Sai ce annabi gani. Sai ce karɓi wannan ka je wajen mai gidanka ka gaya masa ka ce gashi nan. Sai ce annabi wannan abin da ya nema yana da nauyi da yawa wannan kuma. Sai annabi ya ce ka je dai ka kai masa ma, ina ruwanka? Salmanu ya zo ya kawo aka auna, to sai da aka bashi ciko ya dawo da shi. To kaga na ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah ya ce to jama'a kun ji abin da aka faɗa akan ɗan uwanku Salmanu, dabino ya taimake shi da shi. Mutane mai dashen dabino 5, 10, 20, 30, haka aka tattara aka kawo. Sai annabi ya ce to a je a yi haƙa a a'aje wannan abin dabino. Manzo Allah ya je da hannunsa yana sawa yana dasawa, yana sawa yana dasawa, yana sawa yana dasawa, sai da ya gama sai ƙwaya ɗaya, sai dai Umaru ya saci ido ya dasa. To da shekara ta yi dukkan waɗannan dabinai sun soma ‘ya'ya. Ba a taɓa ganin haka ba a duniya ta inda ake dabino sai a wannan. To wannan dabino har yanzu kuma babbar karama ko babbar mu'jizar manzon Allah, har yanzu wannan dabinon da ake zuwa da shi ajuwa ɗin nan shine, saboda manzon Allah da kansa ya dasa. To da ya ga wannan ɗayan bai ƴaƴa ba, ana zagayawa da mutumin yana mamaki, sai aka ga ɗaya ce to ai ga ɗaya bai yi ba. Sai manzo Allah ya ce kai yaya aka yi ne da aka zo? Wani ya ɗauka ya dasa abin nan, sai da Umar ya ce eh annabi gaskiya ni na dasa ɗaya. Yace to ai ba haka Umaru. Yace to Allah wallahi annabi gani muke za mu baka da aiki. Yace to ai wannan aikin ba naku ba ne, nawa ne. Sai aka cire, annabi ya sake dasa shi da kai. To shi ma sai ya yi ƴaƴan. To kaga wannan Abin da yasa annabi ya hana wani ya dasa, saboda babu wanda yake da albarkar da in ya dasa dabinan zai yi 'ya'ya a shekara sai shi annabi. To nan nan su taɓa ruwan, saboda baya son wani ya taɓa ruwan sai shi ya zo ya wanke fuskarsa, ya wanke hannunsa, a mayar da ragowar wankewar tasa a cikin riji, a cikin wannan ruwan. To daga nan ne zai ishi jama'a. Wannan yake manufar annabi. Eh.
Su wanda suka riga shi na azar makalla a cikin sahabbai.
Eh, a ka san shi annabi a cikin tawagarsa akwai waɗanda suka yadda cewa eh annabi ne, akwai waɗanda suke kuma suna tare da shi amma don buƙatarsu. Yawwa, don buƙatarsu. To ire-iren waɗannan su ne, tunda su ba za su yarda da annabi, maganar da annabi 100% ba, tunda shi wanda yake idan da annabi yana tare da su 100%, lokacin da za su sha ruwan annabin za su gaice dan me za ku sha, ba za su sha ba ma. Amma su a lokacin akwai buƙatar da ke tare da su zaman su da annabi. To saboda haka kawai wannan buƙatar tasu ta rinjaye su, sai suka ga ruwan sun fi son su sha ruwan fiye da wannan umarnin na annabi. To saboda haka su malamai na sira suke cewa suna cikin munafukai, shi yasa suka saba wa annabi. Eh.
Akar makalla.
Na'am.
Na
Na'am, na'am.
Na Sayyidina Umar.
Na'am.
Wanda manzon Allah ya dawo ya saka.
Na'am.
A take sai ya ko dai ta shekara.
Eh, a wannan ba zan iya cewa ba, amma shi ma yayi ƴaƴa a nan take, yayi ƴaƴan sai da aka shekara wannan lam aqib alaihi. Salmanu ya zama ɗa. Eh, shi ma mutumin ya yadda cewa Salmanu ya zama ɗa, saboda wannan ba zai hana ya ƴanta Salmanu ba. Eh, saboda ya san ubangijin da ya fitar da wa'annan to ba zai kasa fitar da wa'annan ba, balantana an nuna masa ga inda aka samu kuskuren aiki. Eh, amin amin. Akwai ƙarshe, to sai mu ƙarasa. Na'am. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, Yushaku ya ce sai bi Ma'azu ya kusanta 450. Yushaku ya kusanta Ma'azu 505, 505. Na'am. A in ƙalar hayatu, idan rayuwa ta yi tsawo da kai, wato an tara ka zama hahuna abin da mali'al jinanan, wato ɗin nan za a gan shi ya cika da gonaki. Ma'ana a lokacin ƙungurmin jeji ne, amma yake in nan gaba Allah ya raya ka za a ga nan duk mutane ya zama nan mutane an mai da shi gonaki, mutane duk suna amfani da shi, wajen ya rayu. To kuma abin da annabi ya faɗa shi ne ya kasance. Na ya kare? To shi kenan. Na
Na dabino yakan shekara nawa kafin ya fara?
Kai sai da Allah ya yi. Ai daga dai shekara 10 ne zuwa sama. Na.
Wancan satin da ya wuce na yi mana bayani na kowane annabi yana da addu'arsa.
Yana da? Eh, to mu tura zuwa rana ita yau. Lokaci ya ƙure.
Ka tuna da wuri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، وامنن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان على المرسلين، الحمد لله.